A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya.
Me kake saka min ne a cikin abinci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam! Malam!
Menene faru?
Me ya faru? Abu yake zuba min a cikin abinci, so yake ya kashe ni. Kashe ni yake so ya yi. Ah, ba haka aka yi ba. Haba malam, me haka?
Sai kin koma ƙauye wallahi. Tun da kin yi zaman aure, to wallahi sai kin bar gidan gaba ɗanki. Sai kin bar gidan wallahi. Mutum ne banza, mutum ne fi. Ni ya ke kin abinci a gida, to sai kin bar gidan. Ai ba gidan
Haba malam, menene haka?
Ni ai baka. Kai ma kake da mai sun.
To malam, ka bar su su faɗi ta bakin su.
Ba su ni zai waƙa.
Wallahi babata, malam zuwa ya tarar da ni ina ta nishi, ina ta ihu. Wallahi ya fita ije i kawo min rubutu, ya ce min lalle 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 na hada da gishiri. Kin ga gishirin nan. Sannan kuma ya ce min in samu toka. To na ga an haɗa wuta tun ɗazu. Na zo na ɗibi, kin gan shi, na ɗiba, kin gani shi, na ɗibi tokar da zan zuba na haɗa maganin nan na sha.
To ake da jika jika shike jika jika jika.
To ka ji ko? Ka ji ko ka zo ka hau faɗa?
Ya ce mun
A ka zo ka hau faɗa na ba gaira ba dalili, ɗauki ka tafi.
Jika na ji. Gafara gafara.
Hello. Bago. Ngo. Ka tafi gidan maman Nana. Na gulafe ne, makari nake nema, ka karɓo min 50 bita juwaki. Kai ma ka siyo muku, sai ka haɗo da kifi, sai azzakatin mai laushi. Mai sauri. Ai sharu. Alawari.
Kin ga sista, don girman Allah, kin ga sista, in maza maza ki yi da jiki, ki je ki karɓo abin nan mu tafi.
Wani? Wallahi ba zan je in siya ba. Ni fatin da aka kama ni wajen siyan kodin na daina zuwa in siya. Sha kawai na iya, ba dai siyowa ba.
A ba za ki je ba? To tunda ba ki je ba, kawai a haƙura, kowa ya huta. Tunda abin nan duk yi wa kai ne, za ki sha, za ka sha, duk za mu sha. Duk da make da uwar kuɗin ki. To kai Blessing, me zai hana ka je ka karɓo mana mana?
Wallahi tallahi Faruku, ba zan je gurin wayannan garza garzan mazan ga su nan in je gurin sun karɓo kodin. Daga zuwa karɓowa kana ganin su kansu a mummurje, ba imani za su yi ba. Ni za ka yi wa zance in je a riƙe ni kenan, baka san me za su yi ba. Da ganin su ba imani za su yi ba, tunda kana ganin su ka san yan duniya ne, na ga alamar su. Wallahi ni ba na zuwa gurin yan maza, da ma yan uwa ne da sai in yi sadadab in haɗa in je in karɓo mana, in yi yes in dawo in zo mu wuce.
Yan uwanmu ne, ai duk dodo ɗaya muke wa tsafi. Kin ga yanzu ka kuɗin ni in yi mace mai kamar maza in je in karɓo wannan abin, duk ma abin da zai faru ya faru. Ni dai bani yau kaina bakin ciki ko mugunta. Mafi ɗaya zuwa biyun da za a ban in ki sha, kwana biyu ban sha ba. Kin ga ba ni kuɗi yanzu in je in siyo.
Daman ka fi dakewa Faruku, tunda ka fi dakewa sai ka je, amma ni dai ban iya wannan dakiyar ba, ba za ni ba haka kur.
Yawwa, gani na zo. Kwalba biyu za ka ban.
Ranka dole za ka sha kallo.
Kai, Allah matsa min da ka.
Kamar ya na matsa maka daga ka?
Na ce talla matsa min da ka.
Kai, wannan mutum billahi azim kai jarababbe ne. Tunda na zo wajen nan sai bala'i kake min, ka neman masifa. Haifa ta kai ba waki ma ba siya kai ba, zuwa kai a san ma murfi ɗaya ko murfi biyu ka zo kana lallaba shi. Bari in matsa gefe, raba ni da 'yan maza don ban da abin da zan ba su. Yana ta ciccije baki, ban san waye ba.
A ni ina da abin da zan baka.
Shashanci aljihu a cikin zane.
Salamu alaikum. Alhaji, barka da warhaka. Ya hutu, ya Abuja? To masha Allah. Na ce ya kuka da mutumin? To amma kai da kace zai taho ta Abuja? Ok. To shikenan. Allah ya kawo shi lafiya, da kaina zan je in ɗauko shi. A'a. To shikenan.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya. A duniya ne waɗansu tausayi, a duniya ne waɗansu babu tausayi, a duniya ake ciniki sai cikin dare, waɗansu na cikin fara'a wasu tagumi. A duniya, a duniya ne, a duniya ne. A yanayi na cikin rayuwa da faɗi, amma cikin ta yawan nazari da girma, da Alkawar ka ga yaro ya zama babba, da ba'a da ba'a da bar ba'a da barbariya a duniya ne.
Mai gida, wani gaye ne ya zo yana waje, amma na gan shi kamar lakun.
Abba.
Yaya?
Je gani waye.
Malam me? Malam waye ne?
Na ci bara, na ci bana. Gashi na hanyar cin baɗi. Mahadi.
Yaya, wai wani ne wai ya ce sunansa Mahadi.
Ya ga shigo da shi.
Ya ce ka shigo.
Ha! Ubanta.
Mai dogon zamani. To duko. Mai dogon zamani. Habesi. Ashe har rani yayi.
Eh wallahi, shi yasa muka zo mu ci arziki mu koma ƙauye.
Bana kuma me za a siyan mana? Yalo ne ko goba ko ɗata ko goroba?
A'a, bana shusha na zan yi. Zai fi samun mutum ya tattara abin da ya samu yayi ya koma gida.
Mahadi kenan. To ina ne masaukin naka?
Garin Sabo.
Garin Sabo. Ina gargaɗin ka, kada ka sake ka zauna a ƙofar gidan tsohon dandan nan, musamman ma da yamma. Amma fa idan kaddara ta sa ka zauna a ƙofar gidansa, ka kula sosai, akwai abokinsa Sanda. Idan ya baka wankin takalmi, kar ka sake ka wanke takalmin haka, sai ka sa safa a hannunka, sannan ka nemi gilas ko da fari ne ka saka a idanka, saboda zai iya sa ma kunama a cikin takalmin.
Ubanta kenan, na ci na baɗi, na ci na bara, ga na bana nan ina kan hanya. Ubanta.
Mai dogon zamani.
Gidan harƙalla, ga gidan harƙalla. Gidan harƙalla, ga gidan harƙalla. Gidan harƙalla. Kula da kanka, ganar giwar kan maganar baka gane ba.
Mahadi, nema kake kamanta da shafan kai.
Ubanta.
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Health Center, cibiyar da ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Health Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa.
Sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, ƙarancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center, babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zoo Road, Amana Plaza, kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar, babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da
Scene 3, close up on Hawa, take one.
Action.
Aisha, ashe baki da mutunci, ni zaki wa cin amana?
God, ya za ki riƙe abu cikin sanyin jiki, ki da ƙarfi da jikinki.
Scene 3, close up on Hawa, take two.
Action.
Aisha, ashe ni zaki wa cin amana, ki min ƙwacen saurayi?
God, na gaya miki yi da jikinki da zafi, kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran masu airport.
Scene 3, close up on Hawa, take seven.
Aisha, ashe ni zaki ci wa amana, ki min ƙwacen saurayi?
God. An ƙwace miki saurayi, kina faɗa amma fuskar ki tana dariya. Awa wajen 3 muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya acting ba ko ba ki da ilimin abin ne?
Director, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba.
Kai ka san zaka bata wannan babban role amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small.
Mecece mafita?
Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka buɗe wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class.
Director, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo 'yar kowa ba in dai har ba ta da certificate ɗin Jammaji acting class.
Gaskiya ne producer, ko ni kaina da daɗe a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina.
Tabbas, fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya.
Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class, makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum, a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danka mutum, certificate da duk duniya inda ka je kowace irin industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma.
Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin.
Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaji, domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa, a koma acting class a Jammaji.
Masu son su shiga acting class sai su garzaya ofis ɗin Jammaji Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria, ko a kira lambar waya 08067119391, 080671193.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan farin ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin maganin. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yabawa aikin cibiyar Kashful Alil.
Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa, shago mai lamba
Hello? Zance na gaskiya ba zai amince da buƙatar ka ba. Sakamakon siyasa ce sai ta yi dai. Inda rabbana.
Da rabbana ba wahala ɗan ba su to duko.
Mai gida ya sha hutu ya zauna.
Ɗan ba su ya kai.
Mai gida, wata guguwa ce ta taso ta rufe idon kowa. Wallahi ni kaina ban sanya aka yi ma bata shiga na idan ba. Na ci tuntube da saƙonka.
To. Mata kenan. Wannan ai ƙarya ne. Ta wannan duk ba sa ƙasar. Mutum ɗaya ne yake ƙasar, shi Aminu. Shi kuma shi wannan kuma na daina mu'amala da shi yayi. Ba zan iya mu'amala da shi ba, amma dai to ba za ta ke wasan gani in ga wa zai busa wasan, sannan wa aka sa a attack, waye kuma zai yi defense.
Inda rabbana.
Da rabbana ba wala ɗan bas.
Tashi lafiya.
Inda rabbana wahala za a yi da aka wannan damba da ya sa damba da wanda za a sha ba ɗan wasa ba, da aka wanda zai san ba zai iya ba to kai ya fara don shi ma wanda yake ji wahala yake sha. Inda rabbana magana a saurara, rubado Jamus daga hannunka.
Gashi nan ya shigo.
Ok, ka gan shi, ka tabbatar. Keep eye on him. Our backup team are on their way. So keep eye on him. Ka ji ko? Okay, thank you.
Ya kai Mahadi, ka gan shi?
Eh, na gan shi. Yanzu ma haka ina kallon sa shi da barewarsa.
To shikenan, ka tabbatar da komai yana cikin tsari.
Aha.
Hello, yake ciki?
Sir, na ga kamar suna sallama, tafiya za su.
What?
Yes, sir.
Gashi backup team ɗinmu are on their way kuma ba su ƙaraso ba.
Me ya kamata in yi, sir?
Okay, now create distraction. Ka ji ko?
Okay, sir.
Yawa, yanzu ma haka na haka suna rigima da wani ma'aikaci.
Me kace? Ka tabbata faɗa suke da gaske? Ka tabbata ba keja ba ne?
Eh, hakan nake tunani.
To yi amfani da rigimar ka isar masa da sako na ka wuce.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsiro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Ina masu
Son koyon ingantaccen Turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna kamar haka: How to Read and Write Book 1 and 2 don koyon karatu da rubutu. Everyday Words mai ɗauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa. Everyday Sentences mai koyar da jimloli cikin sauƙi. Everyday Grammar mai koyar da ƙa'idojin Turanci masu sauƙi. Welcome to Oral English mai koyar da furucin Turanci. Welcome to Grammar mai koyar da muhimman ƙa'idojin Turanci. A Clever Boy mai koyar da Turanci cikin nishaɗi. Littattafan dai su ne How to Read and Write Book 1 and 2, Everyday Words, Everyday Sentences, Everyday Grammar, Welcome to Oral English, Welcome to Grammar da kuma A Clever Boy. Duk mallakar MM Haruna, suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya.